A cikin gidan nan wallahi wannan mummunan halayen naka. Na ƙin son zaman lafiya. Kullum baka son a zauna lafiya a cikin gidan nan.
To, shin wani tafi ki? Wai na kafa miki kusa ne a kafaki? A gidan ko Madina sa miki? Ko na daure ki ne a gidan na ce karki karki tafi? Ai ke ba ki ba. Ko ki zauna.
To da zaka gaya min haka, ai kai kanka ka san cewa wallahi ba dan 'yata ba, babu abin da zai kai ni zama da kai a cikin gidan nan. Me a cikin gidan naka banda gori da wulakanci?
Wai shin yan nan da ke da ita kika zo? Aya da kika same ta.
Da ka iya faɗa ke.
Ai ba wani iya faɗa bane, bari ga mutum magana. Ba wata wacce da za mu. Bari. Ki dawo. Sannu.
Na yi sannu ku da wuta.
Yawa sannu.
Lalle ko huta.
Ai dan baki san abin da baban nan naki yake ciki ba. Wai aure zai yi.
To me aibin shi dan ya ce zai ƙara aure? In dai musulunci ta yadda, kawai mu dai mai fatan Allah sa yarinyar ta zo da alheri.
Yawwa, to kin ji. Yawwa, gaya mata dai ta ji. Kin ji daga bakin yarki. Eh. Ya ce a wurin ki amma ta fi ki ƙwaƙwalwa da tunani da hangen nisa. Shi yasa kullum nake son ta zauna kusa da ni.
Kin fi son ubanki kenan da ni? Kin fi son ubanki da ni kenan?
Da ita kika zo?
Shi kenan. Ya kawo miki wata uwar ki zauna da ita. Tunda ni ba kya son gani na a gidan, ba na fita. Da ban haɗa baki.
Dama ina da wata damuwa.
To, menene? Menene miki maganin ta?
Na san ban rasa komai daga gare ka ba. Sai dai daga waje wani abin tana neman gagarata.
To wani damu ko wani abu kada ya dame ki. Ina son ki gaya mana cikin abokan hulɗan ki ne? A can wurin makaranta ne? A inda kike tafi ne? Ki gaya mana shi a yi miki maganin abin, Allah ya miki maganin abin.
Abba, haɗuwata da wani saurayi a makarantarmu ya hana ni rawan gaban hantsi. Na yi ƙoƙarin na ga sansa bai samu gurbi a cikin zuciyata ba. Amma abin ya ci tura. Sai dai kuma wani abin haushin bai ma damu da ni ba, sai wata 'yar ƙauye can irinsa yake so. Na yi ƙoƙarin na rabu da shi, amma na ƙasa. Shi kaɗai yake cin min tuwo a ƙwarya, Abba. Sannan na bi duk wata hanya da nake ganin zan same shi, sai dai hakan bai samu ba. Abba, zuciyata ta damu da shi. Abba, na san kai kaɗai za ka iya magance wannan abin. Don na san kana da dukiya, sannan kuma kana da zuciyar.
To shin shi wannan yaro wane gari yake, kuma wane ne ubansa? Mu haka za mu bi ta, haka za mu yi aikinmu, haka za mu ci yaƙi.
Sunansa Gali, sunan mahaifinsa Tsalha, a ƙauyen 'Yan Lema yake, kuma ban san wane ne hakikanin iyayensa ba.
Ba shi ma ɗan ƙauye ne kuma talaka. Yanzu akan wannan zaki na ta wani bata lokacin ki akan talaka. Kai da ba za ki aure ba. Ai.
Abba, don Allah ka rufa min asiri, shi ne zaɓin zuciyata.
Ke sai ki makale akan abu guda ɗaya kina ta magana. Shin ba za ki saurare ni ba? Ba na kama ki wanda ya fi shi cancanta ba? Wanda za ki aura? Ko da ke duk shege ɗin ne, shi ma ɗan ƙauye ne. Sai dai kuma shi yana da ɗan wayewa fiye da wannan ɗin yadda kike gaya mu.
Ba haka na so ba, Abba, amma ba komai. Don kai ka fi ni sanin abin da ya dace da ni.
Alhamdulillah. To amma ina ganin ai ba mu da nisa da su. Da irin yadda za a yi kusa da wata kuma. Kin ji ko? Ki taka tsantsan da ita yau. Na ce ka yi shiru, na maka tambaya baka bani amsa ba, kuma ka yi shiru.
Ban fahimci abin da kake nufi ba ne.
Cewa ne da kai. Ina so in sani meye duka wasu abubuwa na rayuwarka wanda ya shafi rayuwarka da komai da komai da kake ciki.
To ai shine ban fahimta ba.
To shine baka fahimta ba. Ai kai ne Gali.
Ni ne Gali.
Ka san ai mana bashi a makarantar ku?
Babu wani abu da yake tsakanina da ita.
To in ma babu wani abu, to yanzu nake so ya zama da wani abu. In gaya maka. Kar ka gani a nan a zaune kamar ban san ka ba, ban san komai naka ba. Na farko dai hasali dai mahaifinka ya rasu ko? Kuma duk wani abubuwa na dukiya da shauransu yana hannun kawo.
Yana wajen shi.
To kawun naku da yake hannunsa me ya maka a ciki? Ya baka wani abu? Hatta karatun da kake ba dai kake ba kawai da kama kama. To yanzu wannan nake so da kai. Wannan yarinya ai mana. Ka je na danka maka ita. Ka kuma kula ta sosai. Ya taci. Bayan ita din da na gaya maka wani magana. Ka gama komai da komai, ka gama shawaran ka zo ka gama, zan warware maka komai da komai gaba ɗaya a danka shi a hannunka. Tashi ka. Na sauraron ka.
Tashi lafiya.
Allah ya sa. Ka gaida Malam Sa'idu makocinku. Kai ga ka talaka. Wace za ka yi taurin kai?
Kai ji mana malam. Ji mana, ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Na gaya ma wallahi wallahi ba zai yi ba. Ba zan sake shi ba. Ba zan sake shi ba.
Yaya haka ne? Gali, me ke damun ka ne? Haruna, me ke damun shi?
Jini ya fito? Eh? Gali, lafiya kake kuwa?
Ba komai.
Wannan shi ya nuna mana akwai abin da yake damun ka.
Na gaya miki ba abin da yake damun.
Wai me ke damun ka ne, Muhammad Gali? Me yake damun ka?
Ka sa nutsuwa a cikin
Haruna, wai me ke damun Gali? Ko da yake duk na ga halayyarsa sun canza. Duk da dai wasu matsaloli ne da suke kawo soyayyarsa hari.
Kar ki damu. Ina zaton maganganun da kika faɗa masa su ne suke masa yawa a kwakwalwarsa.
Kwantar da hankalinka Gali. Gaskiya nufinka zai isar maka.
Abin da Deli ta gaya maka shine gaskiyar lamarinta, don haka ba ku da abin da za ku yi sai dai ku dage da addu'a cikin lamarin.
Na gode. Yanzu a dandalin nan ku in ka ga waƙar da zan sake yi ko me kalangun nan.
Sannu.
Yawa, sannu.
Muhammadu Gali.
Ya gida?
Ya gida. Muhammadu Gali.
Ina jin ki.
Sai yau Allah ya sa na ganka kenan. Na yi ta ƙoƙarin na ga mun haɗu a makaranta, amma Allah bai sa hakan ba.
To yanzu akwai wani damuwa ne?
Gaskiya ina da muhimmiyar maganar da nake son mu tattauna ni da kai.
To ai ba wata muhimmiyar magana da za mu yi a rayuwata ma gaba ɗaya wadda ta wuce magana akan Delu. Kuma magana ne akan Delu zan iya tsaya in saurare ki ai ko?
Wace ce kuma Delu?
Ai bai kamata wannan magana ba. Bai kamata ka ringa faɗa mata wayannan maganganun ba.
Yauwa bawan Allah, yi magana ko zai saurare ni. Idan kuma gajiya kai ma iya ƙarasawa gidan nan.
Ah, na ɗauka gaisa za mu yi kawai in wuce ai.
To ka sauke, ba gaisuwa kaɗai za mu yi ba.
To yanzu dai ina ganin wannan abokin na kin ga dai kyau ne yana da kyau, kuma tsayin nan ma namu iri ɗaya ne da shi. Za ku iya gama, ni bari mu
A tsaya ni ba ku da Allah ka tsaya ba ku. Bari in masa magana ɗan tsaya da Allah tsaya in kira shi.
Gaskiyar nufi, haba matana, gaskiyar nufi, haba matana, gaskiyar nufi, haba matana. Yadda dillin ta kan yi dillin haka ƙaunar muke gane. Yadda dillin ta kan yi dillin gaskiyar nufi fahimtar ku duka casha a bambam.
Yadda dillin ya kan yi dillin haka ƙaunar mu ka gane.
Dandali muke yin wasan ƙwarai. Shi bakin ruwa ka gan shi fare ya yi gare. Ko a kasuwa an fi sayan kayan ƙwarai. Talauci da arziki ba sa shiri sarai. Gunko kowa ake yin raba gardama tare ne ku sani tun da can, tun da can.
Yadda dillan kan yi dillan haka ƙaunar ku ku gane. Yadda dillan kan yi dillan gaskiyar nufi fahimtar ku duka ta sha bamban. Gaskiyar nufi fahimtar ka da gyara. Daga babban gida na taso in ka lura. Kada ka haɗa ni ne da wata 'ya'yar bera. Ƙara jaddada masa don ya fahimta. Mazan yanzu kin sani sun fiye zara. Gaskiyar nufi fahimtar su duka ta sha bamban. Yadda dillan kan yi dillan haka ƙaunar ku ku gane. Yadda dillan kan yi dillan gaskiyar nufi fahimtar ku duka ta sha bamban. Yadda dillan kan yi dillan haka ƙaunar ku ku gane. Yadda dillan kan yi dillan gaskiyar nufi fahimtar ku duka ta sha bamban. Ni godiya ga Allah sarki na. Shi ya ni ya ki mike masa ƙauna. Dare ɗaya Allah kan yi bature da rana. Bata san hakan ba ita ai mara tarbiyya. Wani arzikin da shi gwara hayaniya. Kuma kaso a so kama ya fi tafiya zuci can can. Yadda dillan kan yi dillan haka ƙaunar ku ku gane. Yadda dillan kan yi dillan gaskiyar nufi fahimtar ku duka ta sha bamban.
Gaskiyar nufi ina so ku fahimta. Matar mutum kabarinsa 'yan mata. Me kuke ci ne har na baka yake fasata? Rai ya ɓaci sai zuciya ta kwanta. Mahaƙurci mawadaci a fahimta. Duka ƙaunar ku gare ni ne ni kaɗai na san wadda ta fitin da can can.
Yadda dillan kan yi dillan haka ƙaunar ku ku gane. Yadda dillan kan yi dillan gaskiyar nufi fahimtar ku duka ta sha bamban.
Yadda dillin ta kan yi dillin haka ƙaunar muke gane. Yadda dillin ta kan yi dillin gaskiyar nufi fahimtar ku duka casha a bambam.
Yadda dillin ya kan yi dillin haka ƙaunar mu ka gane.
Yadda dillin ta kan yi dillin gaskiyar nufi fahimtar ku duka tasha a bambam.
Yadda dillin kan yi dillin haka ƙaunar ku ku gane. Yadda dillin kan yi dillin gaskiyar nufi fahimtar ku duka ta sha bamban.
Delu? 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 Shiru, ya haƙuri, kin ji? Ya haƙuri, ya haƙuri. Ki haƙuri. Kin ga dama irin abin da nake ta gaya miki. Domin namiji ba ɗan goyon baya ba ne. Shi yasa nake ɗora ki a hanya, amma ke duk baki yarda. Yanzu ga irin ki. Ki haƙuri ko?
Wallahi ba na son shi. Ni Muhammad Gali nake so, da ba na son.
To amma dai kina kallon dai abin da Gali yake ko? Ya fara miki. To ni yanzu abin da nake so, babu wanda zaki so a rayuwarki ta duniya ki sashi a cikin zuciyarki irin Alhaji Bello. Kin ji ko?
Wallahi zuciyata ba ta son shi kuma ba za ta taɓa ƙaunarsa ba. Wallahi zuciyata Muhammad Gali take so kuma shi za ta ci gaba da so.
Haba Delu, haba Delu. Ga wannan haba, haba, haba an Delulu.
Haba Muhammad Gali, bai kamata ka riƙa saka min da irin wannan abubuwan ba.
Ni kaina na san bai kamata in dinga miki haka ba, amma zuciyata ba za ta iya haƙuri Da ganin abin da na gani tattare da ke ba.
Me ne ka gani? Me ne ka gani a tare da ni?
Na ganki da mutumin da yake so ya raba ni da ke, kin ga rabuwa da ke ya zama dole a wajena.
Ai gani na da mutumin nan ba shi ne yake nuna rashin alaƙar soyayya ta da kai.
Ki gaya min me yake nuna rashin alaƙar soyayya ta da ke?
Kaga, Muhammad Gali, mu bar wancan maganar mu dawo maganar da ta shafe mu.
Wace magana ce ta shafe mu?
Dama na zo maka da magana ne akan ummana. Ummana ta ce lalle lalle sai na aure Alhaji. Shine na zo gare ka ko da kana da wani shawaran da zaka bani akan al'amarin kai ya faru.
Ba wani shawara da zan baki, daman na riga na san abin da zai faru kenan. Yanzu idan ma na ce zan baki shawara, ai kaman zan yi wanka ne a cikin korama da ruwa ya ƙare. To kin ga in nayi wanka ma ihu na banza kenan. Saboda haka kin ga tafiya.
Ke.
Lafiya? Kuka shigo gidan mutane babu sallama babu komai?
Wace sallama za a yi baki gane Alhaji ne fa.
Ko ba garuwa ce?
Ba garuwa?
Eh.
Ni?
Eh.
Eh to yaron nan ba bai yar ba.
Eh.
Eh lalle na ke ce wai yaron nan. Wallahi ke ce. To bari ga miki wata magana. Ki ja kunnin yaron ki. Ya daina kurɗa wuraren abubuwan da muke buƙata ko muke abin da yake.
Me yayi muku?
Abin da ya mana ya fi ƙarfin a gaya miki, dai ja masa kunne in baka ba za mu tattaka shi mu wulaƙanta shi a garin nan. Dan ku yaro ya haɗa gobarar da ba za ta iya kasuwa ba.
A ina ya kunna muku ta? A ina ya hura muku?
Ke. Kuna wuta?
Eh.
Kina zaton abin da ya haddasa wutan da ya kunna, kina zaton cewa ba ƙara ma wutan wannan na murhun naki ba? Raina yadda ya ɓaci, raina yadda ya so su.
Ya haƙuri Alhaji.
Yadda da kofula.
To wai ban san mene ya riga ya muku ba, duk da kake ihu kana min hayaniya.
An miki ihu. Sai mu daka kike ma.
Ikon Allah.
Kaji ni zaki wani shekantaka? Ni zaki wani
To ni ban ga abin da ya riga ya muku ba da kuke tada wannan
To ko jiya da daddare yaron nan sai da sake koma wurin yarinya. Ko jiya sai da koma wurin ta. Yarinya ta fitar da ni.
Ai wannan yarinya ita take son sa. Kaga ko dole ya je inda take.
Yarinyar nan ba ita ce tana son shi ba, shi ya liƙe mata kullum yana tare da ita. To bari mu ga miki wani magana. Wallahi kin yi samun abu guda ɗaya tal. In ban da haka da sai ne maganin ki, domin ni zan iya gaya wa mai gari kawai ya sayan mun da gidan nan ma.
Ko a ba su notice ba.
Sai me? Ai da mun haya muke yi.
A. Dama ba gidan ku ba ne?
Eh.
Can banza. A ba su notice.
A samu mai gari.
To.
A ce ina son su tashi. Eh.
A matsayin ku.
Eh.
To in mata gaida Aisha sai a ƙara gaba aiko.
Karki zagi ba, karki zagi.
An yi.
Za ki ga magana ne?
Eh, an faɗa. A ƙara gaba.
A ba su notice?
Hayan ma a daina notice ɗin ma na siya.
To a daina bayarwa. Notice ɗin ma za a baku, shi ma an daina baku.
Kuma bari ga maki wallahi. Wata ka gaya ki gaya wa yaran nan ya fita ido na. In ba haka ba.
Ina ji yayin aikin Alhaji ne nake yi.
Akwai kula da matsala.
Har kawai za ta gaya mana magana.
Ai Alhaji nake gaya maka.
Kan banza.
Kai Alhaji, Allah gidan nan ba zai fice kasa 63 ba har filin baya.
Allah.
Allah ba zai wuce haka ba.
To a ba mai gari jaka 65.
Ya kamata kawai a siyar, amma ai rashin kunya ne. Ma ai rashin kunya ce, dan bata san waye kai ba shi yasa. Haya suke yi mana. Ai iskanci ne ba na.
Yawwa, baka haɗu da masu neman ka ba yanzu yanzu nan. Wani mutum ne ya zo min yanzu da shi da ɗan koransa wani budiddigi da shi. Daga ninsa ba ɗan uwansa ba ne.
Me ya faru?
Cewa ya karabu da Delu domin shi zai aure ta.
Ƙarya yake, wallahi ba zai iya ba.
A'a Muhammadu, da ganin wannan mutumin duk abin da ya niyya zai iya aikatawa.
Inna.
Na'am.
Yanzu kina nufin na rabu da Delu?
Shi ya fi maka sauƙi.
Gaskiya inna.
Kai Muhammadu Gali, da asara gara gidadanci, ka bar wa Allah lamarinka.
Tabbas wannan shine mafita. Dan ina ganin za mu iya yin biyu babu. Don ba mutunci a harkar alhajin nan. Dan yana ɗaya daga cikin irin alhazan da suke auren 'ya'yansu.
Haruna, idan na rasa Delu ban san wani irin hali zan shiga ba.
Kali na fi kowa sanin haka. Amma ba za ka tashi a banza ba. Dan na san ka samu wata.
Haruna, ina son Delu. Wallahi ina son Delu.
Kali, da tsanani na tare sauƙi. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin littafinsa.
Haruna, baka taɓa bani gurguwar shawara ba, shi yasa na ji kaman zan yarda da shawarar da ka bani. Amma wallahi ba zan iya ba, saboda idan na rasa Delu wallahi ban san wani hali zan shiga ba.
Ko shakka babu. Kai dai ka yadda Allah shi ya jarabce ka da wannan. Kuma ka yadda da cewa zai kawo maka wata mafita.
Yanzu ƙarshen soyayya ta da Delu kenan.
Kai cu. Domin Allah ya ce ma kar mumini ya fidda rai daga cikin rahamarsa. Kar ka fidda rai zaka samu rahamarsa. Sannan dan me zaka yi ke ka wannan abu?
Haba Lili, me zai hana ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddara? Ɗau halin mummune na gari, wannan shi ne zai nuna ƙarfin imaninki.
Gaskiya ne. Amma ina son ki sani zuciyata fa irin ta mutane ne. Ko da ku zuciyata za ta yi sanyi akan ƙaddaran da ta faru, ina jin sai nan gaba.
Ba ki da zaɓi akan hukuncin da Allah ya yi, ki yi haƙuri da sannu za ki ga wani abu ya zo ya gifta magana ta ruwa.
Zulai, wannan mutumin duk ya wuce yadda kike tsammani. Wannan mutumin nacin shi ya wuce abin da kike tunani.
Na gamsu, amma kamata ne ki gane cewa Allah zai iya canza al'amarin. Domin da abin da ya ɗarsa a cikin zuciyar bawa, tabbatar da Allah ne ya yi.
Zulai, Bando ya cuce ni. Bando ya ruguza min duk wani tsarin da nake ƙudurin yi a gidan mijina. Kando ya riga ya tarwatsa rayuwata.
Ki yi haƙuri Delu, da sannu in kika yi haƙuri Allah zai zama gatanki.
Ke me yake damu yake kanki ne wallahi. Yan siyan baki sun shigo. Na je raka suna dawo kuma kin fito daga ɗaki kin dawo ne kin zo kin zauna kin rufe fuska. Sai bakin nan fa sai da aka yi. Duk ɗan abin da aka samu gashi nan kin kulle ba sai da kika tara kuɗin ba. Ko? Yawwa, tashi mu shiga.
Ka faɗi maganarka ka tashi ka fita min daga ɗaki.
Faɗi magana.
Ka tashi ka fita daga ɗaki.
To. Saboda me ba? Na farko ki mata ta ce. An ɗaura. Mallaka ta ce. Ko ki yi menene ko meye mijin abin da zaki da wani abu oho an gama. Saboda haka na ƙara ma ki saki jikinki. Ki ba bori kai hau. In gaya maki wani magana. Ƙarya kike yi wallahi. Sai a kwana a kujera. Ai ta kwana a kujera. Saura gingidi ya ɗauke ni ki kama hanya ki shiga ki rufe ƙofa ki ga koyar da zamani sai in balle ƙyauren don nawa ne. Ka ji wani zance. Na zo ban hannun ki. Ah, to bari ga miki wani magana. Ba za ki wahalar da ni ba. Kuma tunda kina ƙarƙashin mulki na an gama komai mata ta ce ki. Duk duniya sai dai a ƙyale mu da ni da ki. Abin da ya sake ga fito daga gida kika yi shigo nan. Magana ta ƙare. Abin da ya sa nake so gaskiya nake so in faɗa ko ba haka ba. Wannan yarinya ce ƙarama. To saboda haka nake son ki riƙe ta amana.
Alhaji, ai ba wannan ba na abu ne. Wannan ai ƙanwata ce.
Ai ba komai. Ko ba amana kake bani ba? A'a, ba komai wallahi amana. Ai zan riƙe amana.
In an zauna lafiya ke, in abu ya ɓaci ke. Saboda yariyar nan dai ba ta da wani, ba zan samu matsala da ita ba, ni na tabbata.
Za a riƙe amana.
Yawwa. To kuma abin da nake so da ma an gaya miki, ko ba haka ba. Sha'anin ta wannan ba za ta iya tuka abincin da za a ci duk gaba ɗaya zai isa gida ba.
To.
Eh.
Sai ya za a yi?
Yin wai da wai ke tun da ke kika san mudun yadda abin yake.
Wai ni riƙa yi?
Yau zuwa wata 6 ba?
A nan fa ba zai yi ba.
Ah, kin ka ke. Tashi shi. Fulani. Fulani asali. Fulani asali. Daga Fulani na.
Alhaji!
Fulani ba ke ta yi tafi ciki irin na Fulani. Ba sa jan kafa.
To.
Kafa su baya haka yin nan tafiya na.
Maganar girki.
Eh, maganar kyau, maganar girki ne ɗauko.
Yanda nake yin abinci a cikin gidan nan haka ita ma za ta rinka fita tana yin girki.
Ya, don ki ya kawo girman ki ya faɗi. Wallahi sai a yi da ke a unguwa. Girman ki ya zube daga wannan ƙanƙanuwan yarinya.
Ni da aka kawo ni gidan wata 6 ne ban yi aikin ba.
Tsaya ki ci. Ita akwai wani hajiya inda take wani abinci ne da ake yi da akwali yake ake kawowa daga can. Za ta rinka ɗan dafawa. Tana ɗan ci da shayi.
Wace ce?
Ita amarya.
A wallahi ba zai yi ba. Ai yanda nake ɗora tukunya in tuƙa in dafa in sha hayaƙi wallahi ita ma sai ta fita.
To, ki yadda kike so. Ai za ki ba mun abun kunya. Kowa sai yayi da ke a unguwan nan.
Wallahi Haruna, ina so in tabbatar maka da wallahi duk wani wanda ya aure Delu wallahi banza ya aure. Saboda na san Delu ba wanda za ta so a rayuwa kamar ni, saboda haka duk wanda ya aure ta ma ai kaga banza ya aure.
Da Allah ka bar wannan magana. Allah ka bar ta. Shi aure ai ba wasa ba ne. Na ce ka cire magana yarinyar nan daga cikin zuciyarka. Tunda an mata aure magana da ta wuce, an mata aure. Shi aure ba abun wasa ba ne. Ka rabu da ita ta tafi.
Ya kake ɓoye gaskiya ne bayan ka san gaskiya ba wanda take so? Na gaya ma ba wanda take so kamar ni, wallahi duk wanda ya aure ya aure banza.
Magana fa aure ita ba magana wasa ba ne, ka bar magana don Allah. Allah ka bar ta. Wai da Allah ni kai da Allah ya wai ya maganar alhajin nan ne ne.
Magana alhaji tana nan, zo mu je ma mu karasa.
Allah za ka karan bai gama gujiya.
Menene ya faru? Alhaji? Me haka ba kwa jin kan mutane su shigo su zo su abu haika ce yara ƙanana? Muna hau abin nan haka.
Ai abin da na guda kenan. Kada mutane da shauransu su san abin da ake yi. Amma sai ka ce wata yariya kankanuwa a ce baki san aure ba.
To amma dai in kai haƙuri ni kaina wata nawa aka yi. Ai yarinya ce ba wani abu ta sani. Nan da shekara 3 ma ai shikenan ba matsala.
A'a. Ai wanda aka aura da naira daban, wanda aka aura da fam daban, ke da fan da aure ki. Amma da naira na aure wannan.
To yi haƙuri, yi haƙuri, je ka ɗaki, koma ɗaki.
To ya haƙuri a yaya wai? Kina ce yin haƙuri? A'a. Ai wanda aka aura da naira daban, wanda aka aura da fam daban, ke da fan da aure ki. Amma da naira na aure wannan.
To yi haƙuri, yi haƙuri, je ka ɗaki, koma ɗaki.
To ya haƙuri a yaya wai? Kina ce yin haƙuri? A ni?
A yi haƙuri, Alhaji, haba, yi haƙuri.
To wai ke ki ce yin haƙuri yanzu bai tashi.
To je ka ɗaki, je ka ɗaki.
To yanzu ɗaki yaya? Ya ki daidaita magana ko abin nan?
Eh, zan daidaita. Je ka ɗaki zan daidaita.
Kubra. No.
A'a, a'a. Je na ce maka ina zuwa. Haba, me yasa? Je ka.
Ita ba ta zo ba ke ki.
To, ki daina mashi dariya ma. Wannan ai ne. Ai ba a yin haka. Mu je ɗaki. Ɗaki na.
Wallahi.
Kai. Wallahi ni wani abu ma duk gaba ɗaya sai ya ringa maka wani iri wallahi.
Ali shi ko irin tashi sallama ke.
Sunan wani gwamna wai shi na bogaji.
Alhaji, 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 Alhaji.
Ya shiga za ka yi?
Ai ba wani abu ne, nan gidanmu ne fa.
Haka ne.
Ya ai ka amince mu ko?
Eh.
Inda zan shiga ban ɗaki ko ai ɗaki ma.
Ban ɗakin na waje.
Eh, haka ne.
Ban ɗaki na waje.
Yanzu saboda Allah Alhaji, da girman ka da matsayinka a garin nan, wanda wannan yan iskan yara matsiyata tsinannu masu raina hankali, me ya haɗa ka hulɗa da su?
Wasu waye ne da Allah?
Haruna ne da ɗaya shegen, ni ban mu na ba ma na son faɗa sunansa.
Na zo kaza na zo. Haruna wanne?
Haruna Dogo mana.
Abokin Gali?
Eh, shi da ɗaya galin, ai ba na son faɗan galin ne saboda shi na tsana.
To farkon magana zan gaya maka.
Eh.
Ka canza maganan ka mutum ka tsane shi. Ka san cewa akan wannan yaron Gali ni da kai.
A haba Alhaji.
Kwarai.
Sai in ya asara, to me na samu a tare da kai za mu rabu yanzu?
Sirikinka ne kake hauka.
Kamar yaya?
Ai mana zan bashi.
Ai mana?
Eh.
Ai mana ruwa ya mana iska, ai bala'i kenan. Ai bala'i kenan. To ina zaka ba talaka mai kirshi da bai kware sama ta ci ta ba da za ta ba na ƙasa.
Kai.
Eh?
Kalle ni da kyau.
To.
Na fi ƙarfin yadda kake ne.
Haka ne.
Ba zan ɗauki ƴata ba, kana zaton zan ba da ƴata ne kuma in karɓo wani abu.
Yawwa, to yanzu nan ji magana.
Na sai dai in ba da ƴar kuma a sake badawa.
Riba bi kenan, ina ma ni zaka ba Alhaji.
To ba kai ba ne.
Eh, gaskiya ne.
Kai ka tsaya dai a nan haka.
Sosai sosai, ni ba yi zan yi ba gaskiya.
Ka tsaya dai a rigan gwado. Muna tare da kai, duk wani abubuwa da aka samu ka san yadda za ka yi. In ɗauki ƴar tawun baka.
To, da ka taimaka mun.
To ba za a baka ba.
Haka zan ta zama.
Haka za ka zauna. Ba abin da zan yi.
A ainihin ne da kai ne aure ma har abada ba zan yi ba. Ba ni ba aure.
Ni ban ce maka ba. Tantanan na nan ba ta yi miki ba.
Allah ko.
Allah.
Na da ai ta tsufa yanzu. Allah kyanta kyanta tallan goro. Ya Alhaji.
To yanzu mu je wurin su.
Amma ka fita aka sirken ka su ganka haka Alhaji, kamar ka an kwato ka daga bakin akuya.
Kamar me?
Wannan riga kamar ta tukari dan Allah Alhaji.
Ta ya bi rigan gwado.
Eh, gaskiya ne ba. Allah ya taimake ka.
Sai ka shekara kana jan wannan.
Kai Allah ya zauki.
Eh, me kuka ce?
Ba abin da muka ce.
Kai magana Allah ya kaɗa ma duka ne.
Dan lokacin Alhaji kenan ba ya dan taba mun Wallahi.
Bai ji ba ciwo.
Kuma kin fa san dama fa can ni fa ba san sa nake ba.
To ke yanzu banda abin ki Delu, ai ta so ta riga ta ƙare. Tun daga ki a ɗakinsa kuma a cikin gidansa.
Mama, ta yaya zan amince da wanda zuciyata ba ta so?
Kamar yayi ban gane ba.
Tsoho ne fa, ki dube a ba mama, mu tsoho ne fa.
To ko sa'an babanki ne ko kuma babanki ne ma, ai tun da aure ya riga ya haɗa ku, dole ki zauna da shi. Ya zaki yi? Ba ki da yadda zaki. Kuma abin da nake so in gaya miki, tsaya ki ji. Daga yau sai yau. A matsayina na babarki, idan na ƙara jin wata magana ko kuma ya je ya same ni ya gaya mini waɗansu maganganu a kanki na ɓaci, wallahi sai ranki ya ɓaci ne. Allah sai ranki ya ɓaci ne. Kin ji dai na gaya miki ko? Kina ji na da kyau ko? Kuma kin san halina. Ta. In baka mijin ko mijinka ba sau da kafa, ina za ki samu aljanna? Duk tsufansa sai kin bi shi.
Salamu alaikum.
Hajiya Rahama, Hajiya Rahama, sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Ba wannan ba ta kawo ni.
Akai biki in gaya miki ne ta neman ki, akai ta neman ki ba a same ki ba a gaya miki sako.
To, ikon Allah. To ni yanzu ba wannan ce ta kawo ni ba, ‘yata nake so in gani, amana da na baki da wani harkar zumunci duk na ji na gode, amma ‘yata nake so in gani.
Amana.
Eh.
Hajiya Rahama, haɗa muku maza ai da ni da ke.
Ba zancen haɗi ba ne, kawai ni ‘yata nake so, kafa ta kafa ki son ki alakafa. Mu je in ga ‘yata inda take.
To tana can a gidanta ai.
A gidanta? To ai ni ina Saudiya na samu labarin komai. Amana da na baki da komai da komai da yake tsakanina da ke na zumunci na ji duk na gode yadda aka yanzu kawai kafa ta kafar ki so nake in ga ‘yata. Na ji labarin komai. Kin san magana da kafa ta take zuwa ko ina. Saboda haka ni yanzu abin da nake so kafa ta kafa ki kawai.
Ya zan in ci amanar.
Ba zance ko ma menene, ni dai kafa ta kafa ki ‘yata nake so in gani.
Mu je to. Mu je.
Babu komai, mu je, mu je in raka ki har gidan, mu je.
Yawwa. To ka haɗa takardu?
Duk wani muhimmin abu da ya kamata in yi na yi, na kammala.
Yawwa. Yawwa, to ka gani. Ya abin yake?
Ta daga ƙasa.
Auto. Shi wannan ne haka ɗin. To layin gonaki ne.
In ka juya bayan haka za ka gan su jimilla gaba ɗaya.
To ka haɗa kuɗin? To shi ne a nan ƙasa? To abin da ke so da kai. To Allah, wannan na gonaki ne. Akwai na gidaje da ke so na da baka. To za ka yi min daki daki, za ka rinka karɓa kana haɗawa. Ka ji ko? Eh, abin da za ka yi ta yi kenan. Sai dai magana shi ne, don ni ba za ka ce dole sai ka ganni ba. Kai aikinka a natse. In ka shigo nan, duk lokacin ka zo ka karɓa nan wurin amarya, zan riƙa ban mata saboda uwar gidan ba ta nan.
Shikenan.
Eh, duk takardun tana wurin ta. To kawai in ka zo sai dai ka karɓa a wurin amarya, tana nan.
Ba komai.
Ka ji ko?
Shikenan.
Eh, idan ma abin nan ka yi shi a natse, ka zauna a nan sai ka rubuta duk abin da ka rubuta.
Shikenan.
Eh. Yawwa. To, za ka tafi ko?
Eh.
To, ƙara ka kai niyya. Zan je na ɗaki amarya. Zan aje wannan. Eh, zan aje wannan a can, zai ta haɗa gaba ɗaya. Tsarin karɓa. Eh, sai na fito kenan. Eh, Allah shi albarka. Na gode. Wanda ɗakin amarya. Salamu alaikum. Amarya.
Sai da shigowa.
Eh, ya kuma. Eh, ya aka yi?
Lafiya lau.
Yau ya na ganki wata farashi haka na kina ta murna. Amma kin rinka da kyau yau.
Ka ji ka da wani zula, duk da ne ai ban kai ka ba, dube ka ga, dube ka ga har wani sheƙi.
Allah. Dinki ne irin na da.
Aha. Sai na ga kayi baƙo.
Au, ba ko ba ne gani. Ai wannan kamar ɗan nan gidan ne. Da ke nake surukin ki ne.
Sarki na. Kar dai ka ce min shine wanda kake bani labarin kuma wata ƙwacen shi.
Ai abin da ya faru kenan. Sai shi ne muka mai da shi ɗan ba.
Amma ko ba ku yi ma ita wancan ɗin adalci ba.
Saboda
Ko ina tunanin kamar ko dan ba ta da gata ne.
a'a, in haka kike magana, na farko dai akwai rashin gata.
Yawwa.
Eh, amma kuma ba shi kaɗai ba ma. Inda yana son ta, ki rabu da su. Ai ba yadda za a ɗauko ka auce ko za a maka wani abu ka yadda. So yana nan. Eh, wallahi. Eh, wallahi to wannan takardar gashin gobe.
Shi kenan.
Sai ki haɗa shi da wasu takardu da ke wurin ki, sai ki haɗa wuri guda. Zai rinka zuwa akai akai. Sai ki haɗa masa gaba ɗaya, ko shi ba da sai ki masa ana. Ko a cikin ne na ba da izinin ki bashi ya yi rubuce rubuce, ki bashi ruwa ya sha. Ya gama mana aikace aikace saboda ba na son surutu a gane cewa har dukiya na ta kai ga haka. A je har wurin waye a dinga rubutun haraji da sauransu, ba na so.
Shi kenan.
Eh, sai dai ya haɗa mana wuri guda. Yau da na kira shi.
Shiga ne. To tashi shiga daga ciki ko?
To, akwai wani hidima kenan. Akwai hidima. Ladi.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sannun ku, Abba.
Sannan, amma hakin dawo?
Yanzu kuwa.
Ha, ni saurin dawowa.
Dama amarya ce ta yi baƙi suka zo su gaisa.
Mara baki.
Ƙawayenta ne suka zo.
Su kawaye sai yanzu za su kamo hanya su zo, suna nisa shango. Ce ta yi baki.
A'a, suna kusa da bakin ƙofa.
Amma kin shashasha ce. Baki sun zo kuma su ki kawo su kusa kusa.
Yanzu dai Alhaji, tun da haka na riga ya faru. Bara na je na gaisa da su, ko da minti kaɗan ne sai na dawo. Mu tafi don Allah.
Ko sai ga ta ba su sai yanzu. Duk daɗe wanda aka yi ta ba sai yau kawai yau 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 ma kawai.
Inda kake nufi fa ba zai yiwu ba. Gaskiya.
Me zai hana?
A to ai abin da isa ka gani ga tafiyan nan ta Saudiya da zan yi. Ka gani kuma ba zai to tafiya zai yi in tafi da yarinya? Kaga ba zai yiwu ba.
To amma gaskiyar magana, Ni kam sai dai ki rufa min asiri, ba zan ɗauki yarinyar nan in kai gidana ba. Ba zai yiwu ba. Kuma in kai ta gida in ce musu menene? Batun ya dai na san ƴata ce, ko ba haka ba ne? Abu ne ga yadda aka yi juye-juyen da aka yi dai har aka same ta. Kuma rashin haƙurin ki ne. Eh?
Rashin haƙuri na.
To a ta a ban wannan zancen. To yanzu ina za ki kai ta?
Ni da na yi shawara akwai aminiya ta da zan kai ta gurin ta.
Shi ke don Allah, shi ke ki rufa min asiri. Duk abin da za a bayar zan baki. Kuma tashi daga nan ki ban mata da abubuwan da ta za a yi.
To yanzu kenan kai ba za mu je da kai gurin ta ba, kai ka riƙa dan bata wani abu duk lokaci lokaci tunda yarka tana hannunta?
Ke Allah ki rufa asiri. Zancen yanzu idan da duk naje ta gani ta kalle ido ta gani, ai na gama yawo. Ai ba zan yadda ba ta san da ni. Sai a yada zancen a cikin gari har a gane ga abubuwan da ya taɓa faruwa. An haifi yarinya ba da aure ba. Wasu na kuma a ga ina zuwa ina kai wani abu ja magana.
Ai duk kai ka ja kana ba da aure bai na yi ka fito ka fito ka fito ka ita tana ta yaudara ta.
Magana dai ya kare. Magana dai ya kare. To haka za a yi.
Hakan za a yi.
Jin baki.
Gaskiyar nufi, haba matana, gaskiyar nufi, haba matana, gaskiyar nufi, haba matana. Yadda dillin ta kan yi dillin haka ƙaunar muke gane. Yadda dillin ta kan yi dillin gaskiyar nufi fahimtar ku duka casha a bambam.